A gurguje ina son yi wani bayani a gurguje wanda nake so saƙo ya isa ta hanyar midiya. A wannan sati a wannan gari namu mai albarka an samu wani ɗan saɓani na waɗansu manya-manya daga cikin manyan gari. Excellency Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP, da uwar gidan shugaban DSS Hajiya Amina Aisha kai Yusuf Magaji Yusuf Bichi, wanda hakan ya bayu ga waɗansu marasa tarbiyya, marasa sanin ya kamata, waɗanda kullum muke adawa da tsari irin nasu na rashin tarbiyya, suna ta zage-zage, suna ta cin mutunci. Da farko dai mu sani cewa manya su yi saɓani ba yau aka fara ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban Annabi, Abubakar da Umar sukan yi saɓani. Har wata rana saɓanin yayi zafi, suka yi cacan baki mai zafi, har sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Hujurati ya ja kunnen su kar su sake haka a gaban Annabi. Wannan ya ci karo da ladabi. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sake ɗaga murya a gaban Annabi. Allah bai ce kar ku yi saɓani ba, dan ya san za a yi, amma sai ya nuna musu ladabin da ya kamata su kiyaye in saɓanin ya faru. Duk inda saɓani ya faru a gaban babba ba a ɗaga murya, wannan ladabi ne. Kuma idan manya suka yi saɓani to ya fi ƙarfin shigar yara. Shi yasa saɓanin Abubakar da Umar, baka taɓa jin ɗan Umar ya zagi Abubakar ba, dan Abubakar ya saɓa da babansa. Kamar yadda baka taɓa jin ɗan Abubakar ya zagi Umar ba dan ya saɓa da babansa, ba a haka. Kamar yadda a hankalce iyayenmu wanda suka haife mu suna saɓani, ba wani uban da baya faɗa da matarsa, amma duk ɗan arziki ɗan albarka yana shiga. Wa za ka goyi baya, wa za ka ƙi goya baya? Yanzu ka haɗa baki da babanka kuka zagi babanka, sai kai murna kun ci nasara? Ka haɗa baki da babarka kuka zagi babanka, sai ka ce mun danne shi mun yi nasara? To haka manya suke a gari ga mai hankali, ga mai tunani. Wato abin da yasa naga dole sai na yi magana akan wannan, saboda sanin da nake da shi da alaka da dukkan biyun. Hikimar Allah subhanahu wata'ala, ranar 9 ga watan Disamban nan da ya wuce, na yi tafiya na je Abuja, jirgin Azman na shiga ƙarfe 7:30 na safe ya tashi. Aka yi sa'a da ni da Abba Gida Gida da Honorable Umar Haruna Doguwa, shugaban jam'iyyar NNPP, tare muka sauka. Muna sauka Abuja muka zauna muka gaisa, muka yi waɗansu maganganu na zumunci. A lokacin yake gaya min cewa malam zan wuce umara ne, zan yi sati 2 in dawo. Allah cikin hikimarsa ina zuwa Abuja a ranar, ita kuma matar Bichi ta ji labarin na shigo gari, ta ce lallai malam ka zo gidana ka ci abincin rana. So lokacin da na sauka akwai Dr. Ali Yunus, limamin masallacin Usman bin Affan na Gadon Kai, ya riga ni zuwa. Taro guda muka je, amma su sun tafi ranar Juma'a da shi da barista Ishaq Adam Ishaq, ni kuma sai ranar Asabar na bisu. Da haka muka ɗunguma muka tafi gidan Bichi, a nan muka yi sallar azahar ta la'asar, mun riga mun yi azahar muka je muka yi sallar la'asar. Ko da muka je mun zauna da shugaban DSS Bichi da matarsa. Wato gida ne na tarbiyya, gida ne na ibada, gida ne na abin ban mamaki. A iya sani na ba a taɓa shugaban DSS mai tsari na tarbiyya da san malaman addini da san addini kamar sa ba. Duk lokacin da ka shiga gidansa zaka a jam'i ake sallah duka da ƴaƴansa da matarsa gaba ɗaya da ma'aikatansa na gidan duka. A ranar ban manta ba mu muka yi musu limancin sallar la'asar. Mun tarar da shi yayi musu limancin sallar azhar, muka zauna muka tattauna muka yi hira, ya ce to malam mu ni zan tafi office, amma ku zauna ku ci gaba da tattaunawa ku da hajiya. To wallahi abin da ban manta ba, muna cikin hira da su sai wayar ta take ta kuka, sai ta nuna masa wayar, sai ke cewa to ki ɗauka mana. Ta ce to me zan ce? Ta ce yara ne suke neman aiki, mutum 170 na baka list, amma ka bani mutum 100, ka cika min sauran ma. Sai ta ce malam dan Allah ku yi masa magana ya rinka bani irin wannan damar. To yanzu dan Allah wannan matar a bar a zaga ce? Ku tambayi mutanen Bichi, wace ce wannan matar? Kuma yanzu wacce ta fito ta ni na san ta bani slot na aiki da kuma malamai da yawa, Mun sa yara da yawa a aiki, aikinsu. To yanzu waɗanda suka zo suke tai mata zagin cin mutunci da kaza da kaza, na bi hanya biyu kafin in yi wannan maganar. Hanya ta farko shine sai da na kirawo Excellency Abba Gida Gida, ban same shi ba a waya. Na kirawo mataimakinsa Honorable abin nan Comrade Aminu Abdulsalam. A yau ɗin nan wajen ƙarfe 3 na rana ake bani labarin shi Comrade Aminu Abdulsalam ma yana ICU, bai da lafiya, ko ganinsa ba a yi, yana Aminu Kano. Muna fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Na so ne kowanne in ji source ɗin labarin daga bakinsa, amma ita Hajiya Aisha na kirawo ta, wayar ta ta shiga bata ɗauka ba, ta kira ni, ta gaya min in detail yadda abin ya faru. Amma ba zan ɗorar da komai abin da ita ta faɗa ba, domin ya kamata in ji ɗaya ɓangaren kuma ban ji ba. Amma har ɗazu da yamma na samu wani babba daga cikin 'yan Kwankwasiya a waya, na ce masa lalle ka gaya wa Abba Gida Gida ina son yi magana da shi. To abin da muke nunawa shine su yara ƙananan da yanzu suke tasowa suke surfafar manya da zagi da rashin mutunci, wanda galibi a cikin mu kaɗai ake samun wannan a al'ummar mu. Abin takaici ne. Yanzu wata mace da na gani zagin tasha da kasuwa, yanzu wannan abin da ke kika yi kin ba da identity na gidanku. Wace tarbiyya iyayenki suka yi miki kin nuna, ba sai an faɗa ba. In ko ba haka suka yi miki ba ke kika yi haka, to kin ci amanar su. Duk wanda ya kalle ki zai wa iyayenki mummunan zaton cewa wannan yar ba a bata tarbiyya ba. Kuma da kika yi wannan ashare asharen da zage zagen, saƙon me kika isar? In kina da ƴaƴa kin wulaƙanta ƴaƴanki, zamanin social media ne, kin aje musu wannan mummunan tarihi. Duk yadda ɗanki ya motsa za a ce to ai uwarsu ma galle ta. Me kenan? Kuma a matsayinki na 'yar siyasa, inda gaske 'yar siyasa ce, jama'a kike so ko kuma tarwatsa jama'a kike buƙata? Jama'a kike so, baka buƙatar tarwatsa jama'a. Kuma musamman a irin wannan gabar da ana gab da me kakar zaɓe. Ki sani wannan matar tana da 'ya'ya, tana da jikoki, tana da dangi. Za ki so a ce 'ya'yanta su fito su rama abin da kika yi musu? Wannan ya nuna miki kin ga ke da ke ce mata bata da tarbiya, ko ire-iren ku da suke ce mata bata da tarbiya, ya nuna ita ce mai tarbiya, ku ne marasa tarbiya. Dan ba wani ɗanta yanzu da zai fito ya faɗi abin da kuka faɗa wa mahaifiyarsa. Ashe kenan kaga kowane tsuntsu, in ji Bahaushe ya ce kukan gidansu yake yi. Ku ke ashar kika iya, da ke da ire-iren ki marasa tunani, marasa hankali, wanda idan su yake makancewa da sunan siyasa, suna iya cin mutuncin kowa, suna iya zagin kowa. Kuma ina gaya miki, ina nanatawa, idan Allah ya bawa Abba mulki, to ki tabbata ki rubuta ki aje, daga lokacin ba za ki sake ganin sa ba. Yanzu da shi aka yi faɗa, ko ba haka ba? Amma ina ƴaƴansa su tare masa faɗan? Ba su fito ba. Ashe kenan shi ma ba irin wannan tarbiyya yayi wa ƴaƴansa ba. Duk haushin da zaki ji in an ɓata masa rai bai kai wanda ƴaƴansa za su ji ba, amma su ba su fito sun rama ba. Ke ce ƴar kafi mai kora shafi. Kuma in an ci mulkin yanzu ƴaƴansa za su fito, su ne me? Su ne ƴaƴan gwamna. Amma ba za a taɓa nuna ki a ce ga ƴar jagaliyar gwamna ba, ba a nunawa. To na so in kirawo shugabannin Kwankwasiya tare da abin da nake kyautata musu zato na tarbiyya, su rinka tsawatar da irin waɗannan yaran a cikinsu. Ba daidai ba ne ba. Kuma da yawa mun san ana yi, amma waɗansu su ne ba sa ji. Da haka mu Kano mun gaji da siyasar rashin tarbiyya, ba ma buƙatar ta, ba ma son ta. Siyasar tarbiyya da mutunci muke so. Kullum idan muka keɓe da waɗannan shugabannin siyasu, abin da muke gaya musu kenan. Allah ya ba ku wani abin da da yawan mutane suna so bai ba su ba. Ku yi wa 'ya'yan al'umma amana. 'Ya'yan al'umma suna iya sadaukar da rayuwarsu don ku. Yanzu kaga wanda aka daddaka, shi ma in ka ji abin da ya ja aka dake shi, abin da ita ta gaya min in hakan ne, zagi ya mata na tashanci a gaban mutane. Ya za a yi jami'in tsaro ya yadda matar aure da 'ya'yanta da komai kai mata zagin tashanci a gaban mutane? Irin zagin da ko a kasuwa aka yi shi ƙarshen rashin mutunci an gama. Irin wannan zagin fa ya mata. Wallahi ta rantse mun, kuma na san wallahi ba za ta yi ƙarya ba, daidai gwargwadon zaton da nake mata. Yanzu wannan ya dace? Bai kamata ba, ba ladabi ba ne. Idan ta yi ba daidai ba, babu doka a ƙasar? Ko ba haka ba? Ai ita ma doka ce ta kawo ta inda ta kawo ta. Babu doka?
Da haka muna faɗa muna nanatawa, ba sai kaɗai wannan tafiya ba, duk wata tafiya ta siyasa a Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu alƙawari da wani zai sa ko kuma wani a yi danshi ko ƴan wata jam'iyya su yi mana irin wannan rashin mutuncin mu zara musu ido ba, ba za mu yadda da wannan ba. Kowace jam'iyya ta tsawatar da 'ya'yanta, amma zagin masu mutunci a cikin al'ummar mu ba za mu yadda da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shirya da tarbiyyar samarinmu. Allah ka tsara mana tarbiyya irin wacce kake so ka yadda da ita. Shiririta da shirme da hauragiya da shashanci a rayuwa da sunan siyasa, ya Ubangiji ka raba mu da shi. Ya Ubangiji ka tsarkake mu daga shi. Allah Maɗaukakin sarki ka yi riko da hannuwan shugabanninmu zuwa ga abin da kake so ka yadda da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka haɗa kanmu da su akan taimakon al'umma da ci gaban ƙasa. Allah, duk abin da zai raba hankalinmu, ya raba al'ummarmu, ya tarwatsa mana al'amari, ya Ubangiji ka tsare mu da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.